Za a sallami makallata da kaniyar da kan ne. La haula bi sha'atin lahi. Shi abu mai zafi ka sa idanu ga wannan dambe. Tarkaɗe kariya, Ubangiji Allah ya kare fata, Ubangiji Allah ya kawo ta easy bai, amma a tashi akai. A biya makallata. A biya makallata. Wai kai ga ka ɗauki da easy bai ka ce ba ka yi ma 'yan dambe hoto bidiyo ɗan mura uba. Sai ka jira ka tambaye shi. Ko ka faɗi ko ka sheƙa da gudu. Wai maganin sai har ya ƙare ne? Bari uba to gani ana zagayawa da shi. In kin je na miki korokoro, akwai maganin sanyi ko yana ba korokoro.
Ga damben nan dai. Yalan autan Sakido shine mai gajeren wando baki.
Eh, yana ana saidawa, kada ki ɓoye, kada ki ɓoye.
Bahagon autan Fafa shine mai dogon wando kalar siminti.
Allah. Dama kwana biyu ban losa ba. Wallahi kwana biyu ban losa ba, ciniki ya riga ya fada.
Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin mutan Argungu a cikin garin Ogere.
Mai izi ba a kashe wayarka duk ba ta ɗaukar damben ga ɗan mura uba. Wallahi kuɗin damben na mai dambe ne, kada ka manta sabon shekara sabon dambe ɗan mura uba. Ɗaya da su da ba ga sani ne ɗan kande a lokacin su duk ya riga ba da dambe da kilauya. La hawla bi sha'atin lahi. Waya ne ba ga sanin gidan ɗan kande ɗaya da na skido ai ta ƙare mana a ba maza matarsu. Kai tanda tanda tanda. Wallahi su mai kujeru gida a babake. Su ma gida a babake ka sa idanu ga wannan dambe.
To bayan mu ne.
Ka haɗa ma yaro ɗan mutanen Goza, ciniki ya riga ya faɗa. Dambe da kiloya ɗaya da maskido ba ma sanin gidan ɗan kande. Bari uba daga ɓangaren Jamus. Haka gaishe ka. Ai ta ɓarewa bari uba. Ai ta tambayar juna. Ka tambaye shi na wurin nan ma ana iya su ma idan Allah ya so ya yanzu za a tashi. A yi ta kawai ta ƙare a ba maza matarsu. Wai wai ya kai ne ɗaya lo waya ne babu sani gidan ɗan kande waya ne waya ne waya ne waya ne wala uban nan a yi ta ƙare a ba maza matarsu. Wallahi idan sai ya kai miki ko ina ko ya kai ma ko ina ga wuri. Wallahi sha daɗin mai ƙarfi ga wuri.
Mai ƙarfi ko ina gudu ina mai kyawu.
Haka wallaka gaishe ka. Wallahi ba azan fafa. Wallahi sai kai da gaske. Wallahi da man naka ba haka yake ba. Ɗaya na skido kama haka da man naka a biya makallata bala uban nan kai. Wallahi dama ana halla hawla fi sha'atin lahi kuna ana hane subhanallahi ciniki ya riga fada. Wallahi a ta fafa kale ga jihar Kebbi ɗaya na sikido kale ga jihar Kebbi ka kwala abubuwa ne ka to wallahi a yi ta kawai ta ƙare a yi shiga shanu ruwa amma ba za ma ta su bari uban na kai na nufi ga mu kai kallo waya ne waya ne a yi ta kullum na yau ba haka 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 bari uba la hawla fi sha'atin lahi. Wallahi ba ku sani ga ɗan kande waya ne waya ne yaro ya ne ka bari a ta yi kullum ɗan mara uban nan. Wallahi yanzu mai rana ciniki haka haka kai magana bala uban nan ta bala uba. Wallahi yanzu za a yi ta ƙare a ba maza matansu tan gaba mana a yi ta daga kai ɓangaren areta wannan kuɗin ja daga baya mana haka na garkotu dai waya ne wa ka je wa ka zo kada ka manta hannun zuwa ba rami ba. Eh, na yadda haka to ai ta na wurin nan bana mun so kullum a yi ta. Eh, kullum a kwalata bala uba mai rabon ganin ku ɗaya gani yaro mai ka sauke wayarka mai izi ba ka sauke wayarka ɗan gwangwani.
Allah ya kama gobe.
Waya ne.
To.
Ka tambaye
Ga damben nan dai tsakanin shi
Tero ya fara sallama na garkon dutse.
Ta ya ta ya sallame shi.
Tashen Musulun. Tashen Musulun shine mai gajeren wando fari, sannan shine shi ma dai
Lafiya don Allah ya tashi.
Ya ne?
bahago ne, sannan daga ɓangaren ainihin a ɓangaren kudu shine mara hula, sai shi bahagon autan Kwalabe
Fahimta wani abu shi da saura muke nema. Ya da ku bari suna kana kallo na kana dariya, wallahi yanzu ta kuma ba.
Haka
shine mai gajeren wando baki mai bakar hula,
Nan ɓangaren
magana ta ƙare.
sannan daga ɓangaren ainihin a Gurmaɗa.
a wannan da Allah wayannan futu ne da Allah futu biyu. Bangaren kudu ban ga kowa ya fito ba, kai ba ku tsalle ko kana hutu ne yau.
Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Mai gidan damben dai shine Ciyaman ɗan Malikin Argungu, shi yake kora ma a ainihin 'yan dambe bayani.
Kai na garkuwar dogo. To a fito. In dai ba taro ne ake yi ba to a fito. Ai akwai tsaro a dambe, akwai damban, amma mun ko ba damban ne tsoro ne.
Ga damben nan dai, ga damben nan dai an dawo zagaye na biyu.
Ana zagaye na farko ake afuwa a Tashe Musulun shine ya tuka ya yi kafa. Ga damben nan, damben ne, dambe ne na yaran matasa.
Wahala suka sauna.
Tau kai ayi gaba ɗaya kura uban nan ayi ta ƙare mana, amma maza mata soyayya aka kuna aka kuna sa sarki. To a koma cikin dambe da dan mura uba, ai za ta koma mana. Gaishe ka Tashe Musulun, gaishe ka Bahago. La haula fi sha'atin lahi, wallahi ya yi mutum gaban sarkinsa. Waya ne Bahago, me ake jira ne? Ka wuce da shi mana. Haka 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 dan ba yake tafiya Tashe, haka yake tafiya, haka yake tafiya. Na ala ko ango ne wallahi, wallahi wallahi na ala ko ango ne. A ƙura uba, ashe ga ko kurma ne ƙura uba. Ta ka tambaye shi, ka tambaye shi na wurin nan ƙura uban nan. Haka haka haka. Tau la hawla bi sha'atin lahi. Wallahi ga damban nan ga shekara ta kula be wai aka yi haka. Wallahi ya yi mutum gaban sarkinsa ɗan mura uba. Wai haka yi da tana bugu, ana ɗauke bugu. To ya ne? Waya ne? Bari uba Allah isa wa iska wallahi babu. Haka haka wai kai Tashe Musulun kai bari uba. Waya ne? Ta ki tambaye shi a sha ruwa a dawo da shi.
Da ya yi kure, kurɗai gabaki. Da ya yi kure, kurɗai gabaki. Wahala. Rago baya wada tsoro yake ji. Ya baka da daure.
To ala kawo ta amma kuma a tashi a kai. Ka tambaye shi na wurin nan mana.
Aikin banza ba ta duka ga kai da Aikin banza.
Ga wurin mutum da mura uba kuna wurin Kwale kwale. Ga wurin sai an buga ake samu ha wallahi sai ka da gaske. In ka ci babu daɗi ko ka faɗi kawai ko ka shekara gudu. Haka ka tambaye shi, ka tambaye shi ya kai ne dogon shegiya. Eh to ya ne Usainin Gurmada, ka tambaye shi mana, ka tambaye shi haka, ka tambaye shi wallahi ko ka faɗi ko ka shiga da gudu haka.
Kamar faɗan kaji.
Wallahi ka tambaye shi, ka tambaye shi, ka tambaye shi mana. A sace komawa Husaini Gurbana, ka tambaye shi mana kasa mana. Wala uba wallahi ya kamata ya sha kashi. Kada ka manta ranar Lahadi ba shi kashi ranar Lahadi ato dan mura uba. Ka buge shi, ka buge shi uba, ka buge shi dan mura uba, ka kula kai dawo ma wallahi wallahi ba ba shi dan mura uba wallahi ya rena ka.
Sai daga na tabbata.
Wallahi Husaini, wallahi Husaini, wallahi Rashin ya rena ka, ya ba kalamuni ka buga ka tura kai ka ban musa ga faɗuwa dan mura uba haka ya ba kalamuni.
Ƙwarai da yake shi.
Haka tau ka buge shi da kyau da mura uba.
A to a zama kai dan bura uba ko ya faɗi ko shekara gudu haka wasu kare da ce wahala dan bura uba. Haka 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 kai haka na a gaban nan gaishe ka aligawa haka haka.
Sannu na ɗan garki a ja yaƙi goba. Ya mai sama na roƙa, kawo mana ɗan rusha. Na ɗan garki tsare yaƙi. Ɗan gaske, idan garki a gaishe ka. Abu na garki ya yi da kai da kan yawo. Mai jama, na faɗa sun kawo. A saba.
Oda, ina dambe, ina dambe?
Matasan ku kun kama dambe da yawa.
Dambe da
Amma har yanzu kowa ban ga yadda niyya ba.
Dambe da fansa, saboda shekaran jiya dogon nan ya kashe baki-bakin nan, don haka dambe da fansa za a yi shi.
Ga damben nan dai an zo turmi na farko tsakanin ɓangaren kudu da ɓangaren arewa Jamus. Isa Mai Naman Shanu Hutu jihar Sokoto wanda ya koma Benin da zama, to ka sa idan ka kan wannan dambe ga gwanin ka nan Shagon Dogon Baura shine dogo, sannan mai jar hula a kansa sai shi wannan mai dogon wando baki shine a Shagon Garkuwar Dutse daga ɓangaren kudu. Dambe ne wanda ake ɗauke ba daɗi a gidan dambe Ciyaman Dan Maliki a Argungu a cikin garin Ogidi.
Taka targaɗe karya, Ubangiji Allah ya kare. Na Garkuwar Dutse daga ɓangaren kudu, Dogon Baura daga ɓangaren Jamus. Targaɗe karya.
Dambe ne da mai dambe, dambe ne na ɗaukar fansa.
Haka Ubangiji Allah ya kawo ta, amma kuma ta sha kai. Idan ka ce kana jiran bugu ka wahala. Ga damban nan kura ne kuɗe biri iya ice. Aka wallahi wallahi sai an buga ake samu wani ɗaura. Haka a je gaba ɗaya mana, a je gaba ɗaya a biya maka nata gaba uba. Haka.
Kai ka ce dai baka lahiya, amma ka ce wa'in jira ka haka haka warke.
Ku tambaye shi mana.
Ka ce dai Baka lahiya, amma ka ce wa'in jira ka haka.
Wai wai ya ne Dogon Baura, Dogon Baura kai wai ya ne? Eh, daga ko Dutse wai me ake jira ne? A yi shi kare mana a ba maza matarsu. Haka gashe ka, gashe ka, wallahi wallahi ko karama, wallahi ko ƙara ba, wallahi sai ka da gaske, wallahi daga kuwa waya ne wa ka je wa ka zo. Dogon Baura ya kai ne targaɗe kariya, Ubangiji Allah kare. Amma Dogon Sisko ya ne, ya ne haka? To ai dan ba gaishe ka Alidawa na sarki yaƙi bada uban nan kai ga damban nan kulin da mana. Wallahi daga ko Dutse, wallahi wallahi sai kullum ne za ku samu. Haka haka a koma mana ga shekara gobara aya ya rama.
A gaishe ka.
Ko Dutse.
Wallahi wannan damban
Ga damben nan dai tsakanin shi Garkuwar Carki, Garkuwar Carki shi ne fari, Shine daga ɓangaren arewa Jamus.
ana fafatawa.
Sai shi Autan Sabon Gundumi. Autan Sabon Gundumi shine mai gajeren wando baki, sannan shine daga ɓangaren Gurmada. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben ciyaman Dan Malikin Argungu a cikin garin Wagere. Isa, Isa, ka sa idonka akan wannan damben.
Wallahi gaugawa ba ta kwamo. Ku tsaya a yi damben.
Ba gwada ba da ni. A ko da gudu na ce bai.
Ba da lafiya, ba da lafiya, Allah ba lafiya.
Ce bai ko da gudu tun da bai tsaye, ce bai ko gudu ya fushi. Kai ta cikin ruwa ne.
Ah,
Haji gaskiya Allah kawai. A gaishe ka sarki na rubi.
Wannan gudu ya
Ga damben nan dai tsakanin shi Yalan Alin Tarara. Yalan Alin Tarara shine mai dogon wando baki, shine fari, shine mai tarin gashi a kansa, shine hannun hagu mai kallo. Sai shi Shagon Mummuna, Shagon Mummuna shine mai dogon wando fari, shine daga ɓangaren Gurmada. Isa, ga gwanin ka nan. Isa, ga gwanin ka nan. Ga gwanin ka nan Isa. Sa ido ka akan wannan damben.
Ka tambaye shi, wallahi an haɗu, an haɗu. Bari uban nan kai. A yi ta ƙare a ba maza matansu. Wallahi idan ka ji babu daɗi, ko ka faɗi ko ka sheƙa da gudu. Haka, haka, ba ni koma kiyon 'ya'yan fakara. Gaishe ka da an mai mota. Ni na san kwanci bai hana tashi, wallahi hannu zuwa ba rami. At ciniki ya faɗa. Sani Muna, wallahi sai an buga ake samu ka shagon Sani Muna. Kada ka manta ranar Lahadi za a yi ma ajo, sai an buga ake samu wallahi. Allah gaishe ka dogon mama. Haka, haka, ka tambaye shi mana. A tsaya a haɗu mana. Haka, haka nake so in gani. Eh, haka nake so in gani. Uku uku Allah kuɗe ne ɗan bara uba. Haka, haka, haka. Ka tambaye shi nan wurin nan mana, ana yin su ba wurin nan ma. Bara uba kai. To ciniki ya faɗa wallahi, na garkuwa dutse ga tero na garkuwa, Allah ya ba mai rabo sa'a. Wasu maza ta kwana gida. Haka. Wai! Ka tambaye shi mana, ya aka yi jana ne? Bara uban nan kai. La hawla fi shatin lahi. A haɗu mana, faɗuwa guda ce. Wallahi ko ka faɗi ko ka sheƙa da gudu. Ba ka saba cin gari ba mu je ba, mun ko mun saba cin gari ba ka je ba.
Kai Tero, kai Tero.
A yi ta ƙare mana a ba maza matansu. Ko na ana iya su ba ɗan mura uba. Wallahi haka na ake gabat. Haka na aka gabat. Haka na aka yi ta. Na wurin ma ana iya su ma ne. Wallahi ana iya su ma, ai tare dai. Ai tare mana in ba tsoro ba. Ai tare. Bari uba shagon Sani Mummuna. Wallahi ka roƙe. Tunda ba za ka iya tsayawa ba. Allah, kaga 'yan mata ko? Haka, haka nan aka gabar. Haka nan da aka gabar. Ka tambaye shi. Ka tambaye shi. Haka, ai tare, ai tare, ai tare, ai tare, ai tare, ai tare, ai tare mana, ai tare mana. Waye, waye. Haka, ko ta ko ina aka mai duka ɗan kuma.
Wahala.